Wato abokina, duk inda zumunci yake, to muna cikinsa, kuma fatanmu Ubangiji ya tashe mu a aljanna baki ɗaya.
Ina jin ka Bilal. Amin dan girma Alƙur'ani.
Domin duk mutumin da aka ce ka haɗu da kyakkyawan aboki wanda babu wani abu da zai gaya maka sai yanda za a bauta wa Allah, sai yanda za a yi wa manzon Allah salati, sai zikiri, sai hailala.
Wannan gaskiya ne. Eh. Yabba.
To wannan a gode wa Allah.
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya abokina, na tsaya na caje zamantakewar mu babu komai a cikin tafiya alheri.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta mana bakin ɗayan mu.
Amin amin. Amin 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 amin.
Zuri'a kuma in mun same ta nan gaba, Ubangiji Allah ya albarkace ta.
Eh. Kuma ya tsare mana karin.
Amin dan matsayin manzo Allah sallallahu alaihi.
Wannan ka zo da addu'a.
Amin amin.
Ai wato Bilal, ni kowane lokaci mina shaiɗanin.
Inna lillahi a'udhu billahi Bismillahir rahmanir rahim.
Amma kana nema kuma gaba ɗaya kuma ka ɓata rawarka da tsalle Bilal.
Ina wuni?
Lafiya lau, lafiya ƙalau. Wallahi kana nema ka ɓata rawarka da tsalle.
Baka daga kenan, baka daga, baka daga.
Ta me? Wannan ɗin? Da Allah dawo da kanan da Allah.
A'udhu billahi. Na dawo.
Ina wuni?
Lafiya lau.
La ku gaisa Bilal da Allah.
Me yake? Ba komai.
Dama akwai maganar da za mu yi.
To kuma me za ki gaya min ba inda za ka, wallahi ba inda za ka.
A'a kaga ita gonar masoya ba kowa ne yake shiga ba.
Da Allah, da Allah tsaya. Ke wannan tare muka tashi, tare muka fara karatu, tare aka sha mu. Komai da kuma ya san abin da ya sani na sani. To kuma me za ki gaya min wanda bai sani ba?
Wannan gaskiya ne.
Dama ba komai ba ne. Ina son ka.
Biri ya kama da mutum.
Ki kuga mai rashin mutunci a can gurin, ki ce ne miki abin da ban miki ba, kuma ki zo ki ce kina suna. Wannan ta sana ɗaki ba sai gawa ta ba, ba sai gawa ta ba.
A'a kaga ba haka ka manta da abin da ya faru a can gun ka zo nan gurin.
To gaskiya na manta, na ji na manta, amma dai wannan magana ki bar ta kawai.
Wannan. A'a kaga ba haka ake ba. Sai kai mata ƙarin bayani ba wai ka wuce kuma ka rabu da ni ba. Ban gaya mata.
Ko me ga mata ki?
Gaya mata.
Eh.
To sai dai ki yi haƙuri. Yanzu nan wucewar da nan duk kallon da kike mar ango ne sabo.
Ya yi aure.
Shekaran jiya aka ɗaura masa aure, da kin kula za ki ga kwalli ne a idonsa, amarya ce ta sa masa. Kwalli ne a idon.
Ni ko mata uku gare shi in zame na huɗu tunda ina son shi na amince. Ballantana mata ɗaya, don Allah ka taimaka mu.
Wannan kuma kin ɗebo ruwan dafuwar kanki. Amma ni da kanan, kin ga jiya kwana muka yi muna masafa jiya ta bikinsa. Yanzu nan bakin masallaci zan je in ɗauki buta in yi alwala da na shiga na samu buzo na zauna sai gari ya waye. Musafar kwana zan yi.
Don Allah ka taimaka mu.
A'a, ya haƙuri. Kin san ni da shi ba ƙarya muke ba, abin da ya kama na gaskiya ki gaya mun na gaya ma. Gwagwa, sai dai ki samu Alaramma wannan malam Magariya, Yusuf Magariya. Ya shimfiɗa buzu ya nan. Iya nan bakin masallaci na gaya miki. Ki ce ina Alaramma shak Malam Yusuf na Magariya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Sannu.
Sannu da zuwa. Bismillah zauna.
To. Sannu fa da ɗawainiya?
Ba komai ai.
Kai kai.
Bismillah.
Ai kai.
Yawwa. Sannu.
Yawwa.
Ina wuni? Ina gajiya?
Lafiya ƙalau. Sai godiya.
Masha Allah.
Wato ba wani abu ne yasa na zo gurinki.
To.
Na san Allah ya yarda duk abin da nake nema alfarmarki zan samu a gurinki.
Eh.
Abin da ya kawo ni roƙon arziki nake dan Allah dan Annabi. Ki sa mijinki ya auri 'yar wajena saboda ta nuna min ba wanda take so sai shi, wallahi shi ne kawai ya kawo ni.
Da abin da kika zo kenan. Ko? Dan tsaba cin fuska har gidana ki zo kina mijina ya aure aiki. To kar Allah ya sa ita ki ta aure. Kar Allah ya sa ita ki ta aure, dan Allah tashi ki tafi. Tashi ki tafi ki ban guri dan Allah. A'a. Ka ji min mata? Ki bani guri.
Daga zuwa roƙon arziki?
A wani dalili? Ba wani zancen roƙon arziki a nan. Wannan cin fuska ne har cikin gidana kika zo ki yi min shi. Tashi ki fita, ki tashi dan Allah naɗe tabar mata. Har da ya miki shimfiɗa sai ka ce wata mutum ya arziki.
Ke da ka ta ni ma ba mutuncin nan ne ya ishe ni ba kin ji?
A'a.
Daga roƙon arziki? Za ki tuna min kwandon jaraba?
Dan Allah ki fita ki ban mun guri. Ki fita ki ban mun guri. A je can kar Allah ya sa ta ki ta aure.
To bari in gaya miki. To sai na shiga na fita sai ta aure.
Kuma nan za a kawo miki.
Haba.
Nan za a kawo
Ta shigo in gani.
Daga roƙon arziki?
Ka ji min jarababbiyan mata? Ki zo min har gida, ki ɗaga min hankali.
Ke ba mutunci da ni ba ishe ni.
Tafi can dai a faɗa abu wani sarkin.
Aikin banza aikin wofi. Dan na nemi shawara.
Ki tafi dai.
To zan cuso miki ita.
Yadda ake da ta gama a gari.
Eh.
Salamu alaikum.
Amu alaikar salamu.
Ah. Wayo Allah.
Shigo mana daga ciki.
Ƙa'ida ko da kana tunanin gidanka ne, to in ka zo sai ka yi sallama, iyalinka sun yarje ma ka shigo. Ba haka kawai za ka burɗaɗo cikin ɗaki ka je ba san me za ka je ka tarar ba. Wanda me ka? Me ke faruwa ne? Fadima, da Allah me na ga ki aka a rikici, me ke faruwa?
Me ma bai faru ba, yau da sanyin safiyan nan wata mata ta shigo min cikin gidan nan.
Me ta miki?
Shigowa ta yi wai so take yi, wai so take yi ka ƴarta ta aure ka saboda me?
Wannan tashe suka zo ko kwa a'a da gaske
Ba mai gida, ina baka kana kin karɓa. A'a.
Eh.
Zuwan manta cikin gida kai fa take so ƴarta ta ka aura fa.
Wani gaske? Haba, ke kika gaji haƙuri, shi kuma za ki tsaya wata tausayin ta bata miki rai. Haba.
To ai mai gida tana kamawa ne dai kamar irin wannan dai, duk haƙurin ka dai sai an kai ka bango a kai. Kuma har da yi mun kwatancen ka fa. Haba mai gida.
Kwatance na kuma?
Sosai kuwa.
Ki ban nan da awa 2. Zan shiga ko a ina take wannan makaɗi ne.
Ai gara ka nemi dan gaskiya ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba gaskiya.
A'a.
Ha. Cabija.
Wallahi ba zai yi ba.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.